Ya kaddare mu da samun numfasa a cikin wannan rana, sanai ba mu damar haɗuwa a wannan alarama ina ne zata shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما
Allah ya ce bal ba haka ba, huwa shi wannan girgije da kuka gani to ba girgije ne na ruwa ba, masta'ajaltum bihi, abin da kuka nemi a gaggauta kawo muku shine. Domin rihun wata iska ce, fiha azabun alim, a cikinta akwai wata azaba wadda take mai raɗaɗi. Jiya mun yi magana wannan iska, me ake nufi da wannan iskar da kuma yadda take, wanda har hadisi mun kawo hadisi da ke cikin wato ainihin Sahih Muslim cewa iskar ana ce mata addabur. Wannan iska da ita ce Allah madaukakin sarki ya halakar da Adawa, shine ma'anar rihun, wata iska ce fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba mai raɗi. Kaji an ce iska akwai azaba mai raɗi a cikinta, ai ba karamar iska bace ba. Wanda asali ka hi kyautata zaton azaba a cikin me, a cikin abin da wato anin ba iska ba. Ita kam iska ai lokacin da ka shiga cikin azaba mai zafi to lokacin ne kake buƙatar iska. To amma ita wannan iska ba irin sauran iskoki da ake yi ba ne ba. Ita ji wannan Allah ya ce rihun, wato wata iska ce fiha a cikin ta azabun alim, akwai wata azaba mai raɗaɗi. Allah madaukakin sarki ya kare. Sai Allah ce mai
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ita wannan iska tudammiru kulla shay'in, tana darkake dukkan komai bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Allah ya ce fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura, ba abin da ake gani, illa masakinuhum, sai kufaifan su, kufaifan da suka zauna nan ne shi kawai ake gani, amma su babu su, an riga an gama da su. Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka ne muke sakan kawo mutane waɗanda suke masu laifi, criminals. Allah ta'ala ya ce tudammiru kulla shay'in, wato tana darkake dukkan komai. Malamai suka ce tudammir ai addamar da ake magana to shine wato ani alhalak, wato tana halaka dukkan komai. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine tukharribu kulla shay'in, tana wato ainihin rusa ta ruguza dukkan komai, duk wani abin da ta gitta akan shi to sai ta rusa shi ta dagargaza, shine ma'anar tudammiru kulla shay'in. Wasu suka ce tana halakarwa, wasu kuma suka ce tana rurrushe dukkan komai. In dai ta zo ita wannan iska ta gitta ta wannan abin to sai ta darkace ke shi ta wato ainihin ruguza shi, shine ma'anar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Malamai suka ce an ce nan tudammiru kulla shay'in daidai yake da can wato ainihin fadar Allah madaukakin sarki da ya faɗa a cikin suratul Zariyat da ya ce wato ainihin ma tadharu min shay'in atat alayhi.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah madaukakin sarki ya ce ma tadharu min shay'in atat alayhi, ita wannan iska ba ta barin komai, in dai ta zo ta bi ta kan abin to ba abin da take bari illa ja'alatu karramim, face sai ta sanya shi kamar wato ainihin karmami, yanda ka san karmami haka za ta dagargaje shi ta wato ainihin darkake shi. In dai har za ta zo ta gita ta ka abu to sai ta dugurguje shi. To irin wannan iska irin ta ce wato ainihin aka turo musu. Kaga kenan ita wannan iska to babu wani abu da take bari in dai ta gita akan shi sai ta darkake shi. Dan haka bisa ga wannan ne Allah ta'ala ya aiko musu da wannan iska, wadda ita wannan iska ita ce ta yi sanadiyar me? Ta yi sanadiyar dagargaje wasu da kuma wato ainihin rushe wasu da rugurguje wasu. Allah ta'ala sai ya halakar da su da me? Sai ya halakar da su wato ainihin da iska. Shine ma'anar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana darkake dukkan komai bi amri rabbiha, da wato ainihin umarnin ubangijinta. Ashe ya ku bayan Allah, wannan ayat ta nuna mana cewa Adawa Allah ta'ala ya halakar da su da me? Ya halakar da su da iska. Dama kamar yadda muka ambata, Allah ta'ala da duk abin da ya ga dama sai ya halakar da mutum da shi. Abin da kake ganin ba abin da ya kai shi daɗi a wajen ka, to shi Allah sai ya amfani da wannan abin sai ya me? Sai ya halakar da kai. Shi yasa ya ku bayan Allah, Allah madaukakin sarki yana da tanawu'i wajen halakar da mutane da yake. Ba wai da abu kala ɗaya yake halakar da mutane ba, yana nau'anta abin. Yau sai ka ji wayancan an halakar da su da kaza, wayancan sai ka ji an halakar da su da kaza. Abin da Allah ta'ala ya ga dama da shi yake halakar wato anin da mutum. Misali Allah madaukakin sarki ya faɗa mana kamar yadda malamai suka ce a cikin suratul Ankabut, Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce fa kullan, wato dukkaninsu daga cikin bayan Allah ya lissaho baƙaƙen arna, baƙaƙen kafirai waɗanda suka yi fitsara da rashin kunya ma addini. Sai Allah ya ce to fa kullan, kaga dukkanin waɗannan da ka ji mun lissafa, Allah ya ce akhadna bi dhanbi, kowa daga cikin su mun kama shi da zunubin sa. Faminhum, daga cikin su man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda da muka tashi sai muka aika mai da tsakuwa, iska ce mai haɗe da tsakuwa aka wato ainihin abin nan aika musu, sai zamanto wannan wato ainihin iska din mai tsakuwa ita ce wato ainihin ta halakar da su. Faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikin su akwai waɗanda wato as-sayha tsawa ce ta kama su kawai shikenan wato ainihin sai suka halaka. Wa minhum, daga cikin su man khasafna bihi al-arda, akwai wanda wato ainihin Allah ta'ala ya ce muka nutsar da shi da me wato ainihin ƙasa, muka buɗe ƙasa ya shige kawai muka nutsar da shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda wato ainihin muka nutsar da shi a cikin ƙasa. Kaga wa'annan nau'ika da Allah ta'ala ya aiko abin da ya faɗa na azaba, dukkaninsa ba irin kalan mutanen da ba a yi musu irin wannan wato ainihin azaba din ba. Misali, kaga Allah ta'ala ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai waɗanda muka aika musu da wato ainihin tsakuwoyi, ya zamanto da su ne Allah madaukakin sarki wato ainihin ya halakar da su. Kamar wa? Kamar mutanen Annabi Lutu. Allah madaukakin sarki ce inna arsalna alaihim
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Kaga a nan Allah ta'ala ya ba mu labari cewa mutanen Annabi Lutu da me aka halakar da su? Da wannan tsakuwa aka halakar da su. Shine ma'anar wato anin faminhum man arsalna alaihi hasiba. Can Allah ta'ala a suratul Qamar ya ce inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut. Sai Allah ya ce faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikin su akwai wanda wato anin tsawa su kuma wato anin ta kama su. Allah madaukakin sarki yayi musu tsawa, yana musu wato anin wannan tsawa din sai ya zamanto me? Sai ya zamanto wato anin ta halakar da su. Akwai mutanen da tsawa Allah ta'ala ya musu, ya aiko mala'ika Jibril ya daka musu tsawa, wanda wannan tsawar ita ce wato an ta sanadiyar su, sanadiyar halakar su. Shine ma'ana wa minhum man akhadhatu sayha, cikin su akwai wanda tsawa kawai aka yi masa wato anin sai ya abin sai ya halaka. Kamar waɗannan mutane, zaka yi tuno wata aya da Allah ta'ala ya magana cewa an halakar da wasu da tsawa? Jawo mana alhaqa mu ji.
الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
To bannan koma cikin suratul Fussilat, Allah madaukakin sarki ce fa amma adun fastakbaru fil ard.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am. Sai Allah ya ce me?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
To ka iso.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
To a shahid a ciki shine Allah ya ce wato ainihin su Samudawa da suka karyata, wa amma Samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Samudawa Allah ta'ala ya ce mun shiryar da su, amma da muka shiryar da su sai suka ki amsa wannan shirya din, sai suka zaɓi makanta akan shirya. Fa akhadhatum sa'iqatu al'azabil hun, sai azaba wato sai tsawa ta azaba ta wulakanci ta kama su. Su wa kenan? Kaga Samudawa su ne Allah ta'ala ya halakar da su da me? Da wato ainihin tsawa. Shine ma'anar wa minhum man akhadhatu sayha. Allah ya ce wa minhum man khasafna bihi al-ard. Daga cikin su akwai wanda me? Akwai wanda wato ainihin ƙasa muka buɗe sai kawai wato ainihin ya nutse a cikin ta. Ana buɗe ƙasa sai Allah ta'ala ya tura shi a cikin zaman wato ainihin ƙasa ta nutsar da shi. Kamar wa? Misali idan ka je ka shiga cikin Suratul Qasasi, Allah ta'ala ya ba mu labarin Qaruna. Allah ta'ala ya ce fa khasafna bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Kaga Allah ta'ala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Da shi Qaruna din da gidansa gaba ɗaya Allah ta'ala ce sai muka nutsar da su wato ainihin cikin ƙasa. To wannan ashe ya nuna mana daga cikin wanda aka nutsar da su a cikin ƙasa akwai Qarun, shine wa minhum man khasafna bihi al-ard. Allah ta'ala ya ce wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nutsar da su cikin teku. Kamar wa? Kamar wato ainihin Fir'auna. A cikin Suratu Yunus Allah ta'ala ya ce hatta idza adrakahu al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai Allah ya ce
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Kaga anan Allah madaukakin sarki ya faɗi mana cewa ya wato ani halakar da Fir'auna ta hanyar mai, ta hanyar wato ani nutsarwa. Shi yasa malamai suka ce Allah madaukakin sarki yana da irin tanawu'i na azaba da yake idan ya tashi ya halakarwa. Kowa sai an kalli iya girman kanshi da iya ɗagawa shi da iya rashin mutunci shi da rashin kunya shi. Sai Allah ta'ala ya ce to wannan bara mu halakar da shi da abin da bai ɗauka zai iya mai ba, zai wato ani iya halakar da shi ba. Bisa ga wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ya halakar da Adawa da iska kamar yadda muka karanto a cikin wato ainihin Suratul Fussilat. Allah ya karanta mana cewa fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Wato sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba, har suka rinka cewa wai wa yafi mu ƙarfi. Allah ta'ala ya ce shin yanzu ba san cewa Allah ta'ala da ya halice su ba shi ya fi su ƙarfi, ya fi tsananin ƙarfi? Allah ya ce sun kasance suna yin jayayya da ayoyinmu. Ya ce fa arsalna alaihim riha, sai muka aika musu da iska. Kaga ashe iska ce Allah ta'ala ya aika mawa, ya aika ma wato ainihin Adawa, wanda da wannan iskar Allah madaukakin sarki ya me, ya wato ainihin halakar da su. To shine wato ainihin anan Allah ta'ala yake cewa wato ainihin Allah ya halakar da su da me, da wato ainihin iska, iskar da tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah ya ce tana darkake dukkan komai, komai tana darkakewa bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Na'am, tudammiru kulla shay'in da Allah ya ce tana darkake dukkan komai, mun yi magana akan me ake nufi da cewa wato ainihin tana darkake dukkan komai. To abin nan malamai suka ce to Allah ya ce bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Anan malaman tafsiri sun yi manganu kamar haka. Wasu suka ce abin da ake yin da cewa bi amri rabbiha, wasu malaman tafsiri suka ce ai bi izni rabbiha. Wato ita wannan iska tana darkake dukkan komai da ta gitta akan shi bi amri rabbiha, ai bi izni rabbiha, da izinin ubangijinta. Ma'ana Allah ne ya ma ita wannan iska izini cewa ta darkake dukkan komai, in dai ta zo ta gitta ta kan abu to kar ta bashi wato ani sai ta mai da shi kamar karmami, kamar yadda aya ta Suratul Zariyat ta ambata. Wasu malamai suka ce a tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, suka ce ai bi iradatihi wa qada'ihi, wato da iradar Allah, nufin Allah da kuma hukuntawar Allah, ita wannan iska take me, take wato anin darkace dukkan komai in dai ta gitta ta kan. Shine ma'anar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana darkake dukkan komai, ko dai ka ce da izinin ubangijinta, ko kuma ka ce wato anin da nufin ubangijinta da kuma kaddarar wato anin ubangijin nata. Allah ta'ala shine mata izini duka abin nan ma'anar za ta ɗauka.
Shine kuma wato ani yayi nufin cewa ta darkake duk abin da ta gita akan shi, sannan kuma wato ani shi ya hukunta cewa wato ani hakan za ta faru. Shine ma'anar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah ya ce fa asbahu, sai suka wayi gari, la yura. Malamai suka ce nan da aka ce fa asbahu ai fasaru, sai suka wayi gari, bi ma'ana ai suka zamanto la yura ko la tura, duka ana karantawa, ko kuma la tara, ma'ana ba a ganin komai illa masakinum, sai wato ainihin kofaifansu. Wato kai ka ce me cikin 'yan mintuna ko kuma ka ce cikin 'yan kwanaki da aka yi wannan iska ɗin, wanda Suratul Haqqa ta ambata cewa kwana nawa aka yi, an yi kwana 7 ne ana musu wannan iska ta bala'i. Amma kafin ka ce me, wannan kwana 7 da aka yi ana gamawa, sai gashi idan ka wato an yi daga kai ne a wancan satin ka san su ga yanda suke da ƙababa da boƙa sari da nuna isa, amma kana zuwa wannan satin sai ka iska ba su ba alamun su. Fa asbahu, sai suka wayi gari, ai suka zamanto la yura, babu abin da ake gani illa masakinum, sai kufaifansu, inda suka zauna shine kawai za ka gani. Sai kai ta mamaki yanda ka san ba su ne rannan ba, yanda ka san ba su ne rannan suka zauna wato ani a wannan guri ba, amma yanzu babu su. Fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ta'ala ce sai suka wayi gari cewa ba abin da ake gani, suka zamanto ba abin da wato ani ake gani aka je gurin sai kufaifansu. Shi yasa zaka wato ani zo sai kaga cewa wannan gurin wane ne, wannan gurin wane ne, wannan gurin wane ne, illa masakinuhum kenan. To kada ka ɗauka cewa iya abin nan matsala ta kare, ka ce ai yanzu kai ma za ka yi ma Allah abin da kaga dama, za ka yi ma Allah iya shege. Sai Allah ya ce kazalika, kamar yadda ka ji mun sakan kama wa'incan mun halakar da su a irin wannan yanayi, to kamar haka ne najzil qaumal mujrimin, muke sakan kama mutane mujrimai. Duk wasu mutane masu laifi, masu wato anin kafirce ma Allah ta'ala, malamai suka ce to Allah ya ce hakan yake sakan ka musu. Me yake so a nuna mana a nan wajen? Ana so a nuna mana cewa ba wai kana ganin an musu haka ba ka ɗauka cewa shikenan abin ya tsaya. A yau ɗin nan idan wasu suka kuskura suka wato ani irin abin da suka yi, to irin sakayyar da aka yi mawancan su ma za a iya musu ita, ko da wani abu ne na daban. Kada ka ɗauka cewa wai shi Allah ka'ida shi dole yanda aka halakar da wa'incan da iska, kai ma dole ne sai an halakar da kai da iska. A'a, Allah yana iya aiko maka wata iska ta daban wadda wato ani baka san irin yanayin ta ba. A su wa'incan an halakar da su da iska, kai kuma sai aka halakar da kai da corona. Da corona da iska duk ba bala'i ba ne ba? Dukkan su masifa ne da bala'i. Da haka Allah ta'ala ba irin yadda azaba shi ba ta zuwa. Shi yasa malamai suka ce hikimar da ke cikin wannan gabar ta wannan ayar da Allah ya ce kazalika najzil qaumal mujrimin, to tsoratarwa ne ga 'yan baya, mu da muke ji muka ji kissar wa'inda mutane da yadda aka halakar da su. To kada mu ɗauka cewa mu yanzu in muka samu Allah za mu ci bilis, za mu sha lallai. A'a, mu ma in muka kuskura muka samu Allah, to irin yanda Allah ta'ala ya musu, to mu ma irin haka za a yi mana. Sai suka ce wannan ɗabi'a ce ta Alƙur'ani. Zaka ji Allah ya faɗi cewa wasu sun yi rashin mutunci, sun yi rashin kunya, Allah ya yi musu, sai ya ce to kuma wanda ya nan gaba shi ma fa haka za a yi mai. Ina za mu gane wannan wato ani misali? Misali, Allah madaukakin sarki yana magana game da wato ainihin halakar da wato ainihin mutanen Annabi Lutu da yi a cikin wato ainihin su a cikin surat Hud. Allah ta'ala yana faɗar yadda ya halakar da su da yadda aka yi musu ruwan duwatsu daga sama. Sai ya ce musawwamatan inda rabbik.
مسومة عند ربك.
Na'am.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce musawwamatan inda rabbik. To su duwatsun nan suna dama suna da alama daga wajen Ubangijinka cewa ga wajen wanda za su zo su fada, ga kuma yadda za su yi su wato ainihin kashe mutum. Bayan kan duwatsun da aka yi musu ruwan duwatsu.